Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanun labarai.
A yau Alhamis rundunar sojan Isra'ila ta bayar da rahoton cewa ta gudanar da wani samame ta ƙasa da hare-hare ta sama a yankin tsakiya da kudancin zirin Gaza. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta faɗa yau Alhamis cewa ta lalata jirage marasa matuƙa na Ukraine guda 15 da makamai masu linzami takwas. A yau Alhamis gwamnatin ƙasar Sin ta ce amincewar da Majalisar Wakilan Amurka ta yi da wani ƙudurin doka da zai tilasta manhajar TikTok yanke hudda da mamallakin kamfanin na ƙasar Sin ko kuma haramta shi a Amurka kamar wani tunani ne irin na barayin daji 'yan fashi.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Amurka na ci gaba da ziyara a jamhuriyar Nijar. To sai dai har kawo yanzu kwana 3 bata kai ga samun ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar ba.
In dai ana magana da sojoji, ana iya ba su magana kar su yarda kamar Rasha ta zo har da Wagner, kamar yadda ta zo a ƙasa kamar Mali kuma yadda.
Yayin da 'yan bindigar da suka sace ɗalibai a jihar Kaduna da Sokoto suka nemi biyan zunzurutun kuɗin fansa, gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta sabu ba. Haka kuma za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki. To amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. A yau Alhamis rundunar sojan Isra'ila ta bayar da rahoton cewa ta gudanar da wani samame ta ƙasa da hare-hare ta sama a yankin tsakiya da kudancin zirin Gaza. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce hare-haren sun hada da kai samame a birnin Khan Yunus, inda aka lalata makaman kai hari da roka. Sai dai kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a ranar Laraba cewa dole ne Isra'ila ta ba da muhimmanci ga kyautata rayuwar Falasɗinawa fararen hula a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Ya shaida manema labarai bayan wani taro ta kafar intanet da ya yi da takwarorinsa na ƙasa da ƙasa cewa muna sa ido ga gwamnatin Isra'ila da ta tabbatar da cewa wannan shine akan gaba, kare fararen hula da kuma baiwa mutane taimakon da suke buƙata. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta faɗa yau Alhamis cewa ta lalata jirage marasa matuƙa na Ukraine guda 15 da makamai masu linzami takwas, yayin da jami'ai a wani yanki na Rasha da ke kan iyaka da Ukraine suka ce wani mutum ya mutu, wasu da dama kuma sun jikata sakamakon harin wani jirgi mara matuki na Ukraine. Vyacheslav Gladkov, gwamnan yankin Belgorod, ya ce bayanan farko sun nuna wani mutum da ke cikin mota ya mutu a harin, yayin da wasu da dama suka jikata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta tsaye da jirage marasa matuƙa 12 a yankin Belgorod da wasu uku a yankin Kursk da ke yammacin Rasha. A Ukraine ma, gwamnan yankin gabashin Kharkiv, Oleh Synehubov, ya ba da rahoton harin makami mai linzami na Rasha da aka yi a yankin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A yau Alhamis gwamnatin ƙasar Sin ta ce amincewar da Majalisar Wakilan Amurka ta yi da wani ƙudurin doka da zai tilasta manhajar TikTok yanke hudda da mamallakin kamfanin na ƙasar Sin ko kuma haramta shi a Amurka kamar wani tunani ne irin na barayin daji 'yan fashi. Manhajar da ke wallafa gajerun bidiyo ta samu karɓuwa sosai a duniya, amma mallakarta da babban kamfanin fasaha na ƙasar Sin ByteDance ke yi da kuma zargin leƙen asiri da yake yi wa jam'iyyar Communist mai mulkin ta Beijing ya ƙara haifar da damuwa a manyan biranen yammacin duniya. A ranar Laraba, Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da gagarumin rinjaye da zai tilastawa TikTok ya janye jarinsa daga kamfanin da ya mallake shi ko kuma ya fuskanci haramta shi a Amurka gaba ɗaya. Sai dai har yanzu Majalisar Dattawan Amurka bata amince da ƙudurin ba, inda ake sa ran zai fuskanci gwaji mai tsanani kafin ya zama doka.
An jima kaɗan Hafiz zai sake dawowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Amurka da ke ziyara a jamhuriyar Nijar na ci gaba da tattaunawa da hukumomin riƙon ƙwarya na ƙasar a wuni na uku domin jin inda aka kwana game da tsare-tsaren mulkin riƙon ƙwarya da kuma na mai da mulki ga farar hula. To sai dai har kawo yanzu jami'an na Amurka ba su sami ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar ba, Janar Abdulrahman Tchiani. Wakilinmu a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tawagar, wace ta ƙunshi mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee da mataimakin sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin tsaron ƙasa da ƙasa Celeste Wallander da kwamandan rundunar AFRICOM Janar Michael Langley, ta gana a wunin farko da Firaminista Ali Lamine Zeine da wasu muƙarraban gwamnatin riƙon ƙwarya da suka hada da ministan tsaron ƙasa da na cikin gida da na harkokin waje, da nufin tantance inda aka kwana game da shirin mayar da Nijar kan tafarkin demokuraɗiyya. Mai shari'a akan al'amuran yau da kullum Abdulrahman Alkasum na fassara wannan ziyara da abin da ya kira mai mahimmancin gaske.
Tana bisa jadawalin su Amurka da su ma mahukumtan sojan, kuma kasan sai an yi babban magana ta demokradiyya yaushe za ta dawowa. Kuma ita Amurka ta san ita ƙara nisa da abin, kuma Rasha tana iya samun gindin zama.
A cewar wani ɗan jarida kuma jami'i a cibiyar nazari da bincike tasir, Dr. Abba Sadiq, salon takun Amurka a rikicin da ya biyo bayan juyin mulkin na Nijar alama ce da ke nunin girman kullin da ke tattare da wannan al'amari.
Saboda su a ganin su, in ana ci gaba da magana da sojoji, ana iya ba su magana, ana iya lallashin su su sa ranar zaɓe, su yi komi da komi saboda demokradiyya ta dawo. Su kuma ƙasar Turai da ƙasar Faransa kamar sun ga in aka sa takunkumi aka gwada ƙarhi haka, ana iya sa demokradiyya ta dawo. To shine tahiyar ta bambanta.
Ƙasar Amurka mai dakaru 1,100 da ke girke a yankin Agades na horar da sojojin Nijar a kan dubarun yaƙi da ta'addanci tare da samar da bayanan sirri kafin abubuwa su tsaya a sanadiyar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. A ziyarar da ta gudanar a watan Disamban da ya gabata, Molly Phee ta nanatawa hukumomin riƙon ƙwarya matsayin Amurka dangane da yi wa demokradiyya karan tsaye.
Abu na biyu da ya damu Amurka, kar a ce Rasha ta zo. Kuma su a ganin su, in dai ana magana da sojoji, ana iya ba su magana kar su yarda kamar Rasha ta zo har da Wagner, kamar yadda ta zo a ƙasa kamar Mali, kuma yadda ake tana shirin zuwa Burkina. Muna iya ba ku taimako, ba sai kun kun koyi wajen Rasha ba. Kaga kenan bin hanya daban ne.
Yunkurin ganawa a tsakanin tawagar ta Amurka da Janar Abdulrahman Tchiani a ranar 13 ga watan Maris, wato Laraba, ta citura a cewar wata majiya, ko da yake ba a bayyana dalilan faruwar hakan ba. Sai dai a wannan Alhamis 14 ga watan Maris ma an sake wani zama na biyu a tsakanin firaminista da jami'an gwamnatin ta Amurka. Daga ofishin jakadancin Amurka an sanar da 'yan jarida soke taron manema labaran da ya kamata tawagar Molly Phee ta gudanar a ƙarshen wannan rangadi, sai dai ba a faɗi dalilin ɗaukar wannan mataki ba. Yayin da ɓangaren hukumomin Nijar aka bayyana cewa mu jira sanarwar ƙarshen zama daga ma'aikatar harkokin waje. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, yanzu kuma ga Hafiz ya dawo da ci gaban labaran duniya.
'Yan adawar ƙasar Haiti da ƙungiyoyin fararen hula na can suna gudanar da tattaunawa mai zafi kan waɗanda za su wakilce su a majalisar gwamnatin riƙon ƙwarya da mulkin ƙasar Haiti mai fama da tashe-tashen hankali. An sanar da shawarar ne a ranar Litinin da ta wuce bayan wani taro na sa'o'i 7 da shugabannin ƙasashen Caribbean da ƙungiyoyin adawar Haiti da ƙungiyoyin fararen hula da wakilan mazauna ƙasashen waje a Kingston, babban birnin ƙasar Jamaica. 'Yan Haiti sun halarci taron ta kafar bidiyo, sun kasa tafiya saboda rufe filin jirgin saman Port Au Prince na ƙasa da ƙasa. A ƙarƙashin shirin, mutane shida da ke wakiltar ƙawancen siyasa daban-daban na Haiti za su kasance a majalisar mulkin riƙon ƙwarya, tare da na bakwai daga kamfanoni masu zaman kansu. Mutane bakwan za su zama mambobi masu kaɗa ƙuri'a. A yau Alhamis, tsohon Firayim Ministan Thailand Thaksin Shinawatra ya isa birnin Chiang Mai da ke arewacin ƙasar a wani jirgin sama a karan farko tun bayan da ya tsere daga ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2006. Fitaccen attajirin nan da ya yi ƙaurin suna a fagen siyasar ƙasar Thailand tsawon shekaru 20, inda iyalansa ke goyon bayan jam'iyyar Pheu Thai, ta lashe kusan dukkan zaɓukan gama gari da a yanzu take kan mulki. A cikin watan Agustan da ya wuce, ya yi wata dawowa ta ban mamaki daga shekaru 15 na gudun hijira da ya yi da kansa don gujewa gidan yari saboda zargin aikata ba daidai ba a mulki. Bayan watanni 6 kacal a asibitin gidan yari, an yi wa Thaksin afuwa a watan Fabrairun da ya wuce.
Duk da cewa bai kwana ko ɗaya a gidan yari ba, saboda hukuncin da sarki ya yanke masa zuwa shekara 1 daga 8.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin ceto ɗalibai da ɗimbin mutanen da aka yi garkuwa da su a makon nan, yayin da kuma ta jaddada matsayarta na ƙin biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Hakan ya biyo ne bayan 'yan bindigar da suka sace ɗalibai kusan 300 a Kaduna sun nemi kuɗin fansa har naira tiriliyan 40 da babura da motoci. Su kuma waɗanda suka ɗauki ɗalibai 15 a jihar Sokoto suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 20. A tattaunawar da suka yi da Aliyu Mustapha Sokoto, ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ya taɓa wannan batu na biyan kuɗin fansa.
Eh, kasan wancan na yi magana da doka ce ta ƙasa da ta hana biyan diya, balle kuma a zo ana talla, ana har haɗa kuɗi, ana cewa za a je a biya diya. Lalle ne, gaskiya ne, in ka kasa kaya yau baka siyar ba, ka kasa gobe baka siyar ba, dole ka haƙura da wannan sana'ar. To idan za a sami sauƙin biyan diyan nan, muna gani za a sami sauƙi. To amma mutane za su ga cewa an sace naka, ya za ka yi duk halin da za ka shiga ka karɓo shi, za ka shiga ka karɓo shi. To amma azama ta rage tamu na yadda za mu yi mu kare wannan sace-sacen mutane, kuma mu ga yadda za mu yi in an sata ɗin da hikimomin da za mu sa na tsarin kimiyya yadda za mu rinka karɓo mutanen nan babu matsala. Kuma muna tattauna akan haka, kuma muna ƙoƙari akan haka, kuma da yardar Allah za mu samo bakin zaren.
So kana jin wannan abin da yake faruwa yana da alaka da irin yadda ake zaman doya da manja a wasu wurare da su waɗannan ƙungiyoyin Fulani da sauransu, ko da yake wasu rahotanni na nuna cewa yanzu masu sata mutane ba wai Fulani kaɗai ba ne, mutane ne kawai masu neman kuɗi zunzurutun su kawai.
Akwai masu satan mutane daban, amma in ka kula abin da ya shahara da ai rigima ce ta aje a ƙona gidaje, a kashe mutane, a ƙona gidaje, a tafi. Har ya zamana kuma aka gano su fara, suka gano su fara satan mutane da mun su samu kuɗin da za su sai makaman da za su yi wannan faɗan da shi. Amma asalin abin in ka bi aiki ke juna ce da rigima a tsakanin mutane ya kawo wannan rigimar. Su Fulani suna maganar an kore musu shanu, an hana su zaman lafiya, kuma an ƙi ba su, an ƙi musu adalci. Su kuma mutane suna ga Fulani suna ba daidai ba. Wannan rigingimun da suka taso su suka fara sa kiki juna wanda ya shahara ya balaga ya zama wannan abin da ake yi wanda ya kai har ana satan mutane.
Ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To sai dai kuma mai fashin baki kan lamuran yau da kullum Nasiru Zaharuddin yana ganin cewa dole ce fa kan sa wasu 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su suke biyan kuɗin fansa domin ceto 'yan uwansu, saboda a cewarsa rashin ganin wani takamaiman shiri daga ɓangaren gwamnati na ceto su ɗin.
Wato biyan kuɗin diya ba wai a Najeriya ba, a duk ƙasashen duniya ma abu ne da gwamnatoci da yawa suka haramta shi. Sun haramta shi saboda idan aka fara biya yau, to tilas a ci gaba da biya, abu ne da ba za a iya warware shi ba har abada. To amma kaga iyayen yaran da suke cikin irin wannan hali, ko me aka ce su yi, ai kamar mutum ne ya fada a rijiya, idan ka tura masa takobi zai kama, yana fatan cewa in ya kama takobin nan zai iya fitowa. To kaga an dai inda dai aka bar hanya shine ya kamata gwamnati fito da wani abu tartibi na yadda za a yi maganin wannan al'amari ta hanyar na'urorin zamanin, ta hanyar inganta yadda ake tattara labarai na tafiyar irin waɗannan mutane. Kuma su kansu hukuma kamar ta DSS ai suna da na'urori da yawa, don ba na man cewa su suka fara cewa ana ƙoƙarin a sace jirgi ko a yi fashin jirgin ƙasa wanda yake tashi daga Abuja zuwa Kaduna. Kuma daga baya ya faru saboda ba a ɗau kowane mataki ga irin wannan rahoto da wannan hukuma take bayarwa ba.
Mai fashin baki kan lamuran yau da kullum, Nasiru Zaharuddin. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe.